Fa'ida ta biyar, hadithu Abu Juhaim dalilun ala adami jawazil mururi amama al-musalli mubashara. Hadisin da muka karanta na Abu Juhaim cewa inda a ce wanda zai wuce ta gaban mai sallah ya san laifinsa, da sai ya jira zuwa 40, ya nuna ashe bai halatta ka wuce gaban mai sallah ba idan babu sutura. Ai bai halatta ka wuce kuma tsakanin shi da suturar ba. Idan kuma babu suturar, bai halatta ka wuce gabansa kai tsaye ba, sai dai ka ɗan kewaya. An fahimta? Shi yasa Imamu Nawawi a cikin Sharhu Sahihu Muslim ya ce ma'anan ma za alaihi ay law ya'lamu ma alaihi min al-ithm. An gane ko? Lakhtara al-wuqufa 40 ala irtikabi dhalika al-ithm, fadalla ala an-nahy al-akid wal wa'id ash-shadid. Haka dai babban laifi ne wucewa gaban mai sallah. Jama'a, mu kula da wannan don Allah. Galibin mutane za ka ga ba su damu ba, mutum ya tashi an yi da sallah, wani ya tashi yana nafila, wani ya tashi yana kawai, sai mutum ya ta wucewa abinsa ta gaban mai sallah. Ba daidai ba ne. Kai bai halatta ba ka fara sallah alhali ka san nan hanyar mutane ne, sai ka nemi wani wuri da za ka yi sallah zuwa gare shi don kar ka takura wa mutane masu wucewa. Kai kuma ka ga mutum yana sallah bai sa ɗin ba, to kar ka wuce ta daidai gabansa, ko kuma ya riƙe wani wata fila ko wani mutum a gabansa, kai kuma sai ka ce za ka wuce tsakaninsa da abin da ya sa a gaban. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum bai sa sutura ba, sai kai kuma ka zo kana so ka wuce. Ai akwai ba ƙauyen da shi bai damu ma da ya sa sutura, kawai sai ya zo ya fara sallah a tsakiyar a fili inda mutane za su wuce, kuma kana so ka wuce, ya za ka yi? Ka san wani in ya tashi wancan yana sallah sai ya zo har nan ya ta wuce ta ya ta ratsawa. Kar ka takura wa kanka haka. Malamai sun yi saɓani cewa menene haddin inda ba za ka wuce ba a gaban mai sallah, saboda kar a ce ka ƙetare gabansa. Zancen da ya fi rinjaye, kamar yadda Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya faɗa a cikin Sharhul Mumti', ya ce shine ka nemi daga ina ne kake kirda don zai yi sujada, sai ka dubi daga inda zai yi sujada ta ina ne inda 'yar akuya za ta iya wucewa. To daga iya nan shine mamar rusha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauka, sai ka wuce abinka. Sai ce kamar misali a ce idan mutum ya shimfiɗa dadduma ne, ko irin kafet ɗin da muke sallah da su wanda an yi layi, ai ka gane cewa iya ƙarshen layin gabansa shine inda zai yi sujada ko? To daga wannan layin in aka ce ya sa goshinsa, ina ne inda akuya kuma za ta iya wucewa? Ai ɗan gaban wurin wucewan akuya kan ai bai wuce a ce kamu ɗaya ba. Kun gane? To daga abin da ya wuce wannan inda akuyar za ta wuce, ka wuce abinka. Kun gane magana? Wannan yana da kyau mutane su lura da shi. Daga inda mutum yake tsaye zuwa inda zai ajiye goshinsa, to sai ka ƙirga in an wuce wurin kuma kamar a ce a yi kamu ɗaya haka misali, to ka wuce abinka, ba wai sai ka je can ka zagayo ba. Kuna fahimta? Shi ya kamata ya sa sutura a daidai nan wurin, sai ka ce a daidai nan ya kamata ya sa, tunda bai sa ba ni kuma bari in wuce amma ɗan ƙetare daidai nan ɗin, shikenan kana iya yin wucewarka. Haka in mutum ya sa dadduma, daga ƙarshen daddumar kawai ka wuce abunka, kai dai kar ka taka farkon daddumar, nan ya kamata ya ajiye sutura. To tunda bai ajiye a nan ba, kai kuma yanzu baka taka masa dadduma ba, ɗan gita ka ɗan ɗan gaban daddumar ka wuce abunka, shikenan baka yi laifi ba. An gane wannan fa'idar? Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya zo ya samu, idan mutum yana sallah, manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya nuna hadisin Sahal ibn Abi Hasma ya nuna cewa mutum ya zo kusa da suturarsa, falyadnu minha. To ya ne kusanci da mutum zai yi zuwa ga suturan? Kenan a ina ya kamata a ajiye sutura shine magana. Shin za ka ajiye ta can gaba ne ko za ka ajiye ta kusa-kusa? An fahimta? Shine malamai suka yi saɓani yaya nisan inda za ka ajiye sutura. Galibin malamai suka ce ka ƙirga zira'i 3 daga inda ƙafarka take, inda ka ajiye ƙafafunka sai ka ƙirga zira'i 3 sai ka ajiye sutura a wuri. Saboda Zira'in ka kai wanda za ka yi sallah, idan za ka zuwa inda za ka yi sujada, an fahimta ko? Ba zai wuce zira'i 2 ba da ɗan wani abu. To sai ka ajiye suturar a daidai inda zira'i 3 yake. Kaga ya zama daga inda za ka yi sujada, in kai sujada zai zama kanka yana kusa da inda sandarka ko katanga ko kuma abin da ka ɗauka a matsayin suturarka yake kenan. An fahimta? Shine ma'anar zira'i 3. Saboda hadisi ne ya inganta cikin Sahih Bukhari cewa Abdullahi bin Umar, Allah ƙara yarda gare shi da babansa, da ya shiga ɗakin Ka'aba da zai yi sallah, da bangon ɗakin Ka'aba sai ya ɗan taka, sai ce wannan gwargwadon zira'i 3 ne, haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallah a nan, haka ya ƙirga. An fahimta? To kaga kai ma ka samu hadisi kenan.